Masoyan Buhari sun yi gungu akan wannan gabobin, suna faɗin ba sa buƙatar wannan canjin kuɗin. Mu yi magana canjin kuɗin nan, magana ce ta kar a ce ni, kar a ce wani, kar a ce wani. Ka gane mutanen da suke da naira 10,000 ita kenan masa ya kai gurin sayan masara ko dawa an ce ba za a saya ba, zai kashe kanshi ne? In ce Buhari kuskure. Tunda yanzu nan ka ce min wannan abin da Buhari aka yi, nace in dai wannan Buhari ne ya sa hannu a ci gaba da wannan abin na maganar canjin kuɗi, to yayi kuskure, kuma kuskuren nan babban kuskure ne.
Dama dama
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Idan na ce maka an yi jifa ko ba a yi jifa ba, wallahi na maka ƙarya. Amma dai na san Buhari ya zo ya yi taro, ya je gidan sarki, na ga hoto, na gani kuma hoton shi lokacin ana ma'aikata ana kaddamar da wannan ayyuka guda biyu da na gani waɗanda ake kaddamarwa. Saboda haka wannan maganar jifa wallahi ko kuma maganar wani hatsaniya wallahi ban san ta ba.
Akwai fayafayen bidiyo da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta na cewa kamar mutane sun dan jifa haka da sauran su nuna ba sa so ba sa so. Shin ya sahihancin wannan bidiyo?
Ni ban je gurin ba saboda na san halin da ake ciki. Na farko ina ɗaya daga cikin wanda ya kamata a ce ya je wannan gurin tarewa, to amma yanayin mutane maganganun da suke faɗa gaskiya ban samu zuwa ba. Saboda haka idan na ce maka an yi jifa ko ba a yi jifa ba, wallahi na maka ƙarya.
An ga yana yawo a helicopter na jirgin sama ɗin nan ƙarami mai sauka ungulu. Shin me hakan ke nufi kenan?
Gadar sama aka yi, wanda kuma idan zai zagaya ta, idan za a ɗauki hoton a sama ya gan shi yanda ake so a nuna masa yanda aka yi, akwai buƙata a helicopter. Amma fa wannan ba wai na ce maka na ga lokacin da ya helicopter ba ne. A'a, wannan ganin wannan gadar in za a ganta, in me aka ce wani abu aka ɗauka daga sama, in kai design ɗin zaka hango shi, za ka ga hotunan yanda gadar take in ka ɗauke daga sama, in ka ɗauka daga gefe ga yanda take. To idan za a gani daga saman nan akwai buƙatar shugaban ƙasa a helicopter. Idan kuma ta ƙasa ne shugaban ƙasa zai iya zuwa ƙasa. To ni ban san menene kai me ya kace hikimar ka, sai na tabbatar maka da na je gurin ni ko ban je ba. Na ce maka ban je ba, ban je ba, ka ƙyale da a ban je gurin nan ba.
Abinda wasu suke magana shine shi shugaba Muhammadu Buhari kamar ana ga ya hau helicopter abin da bai saba ba, kuma wasu suna ganin cewa Kanawa sun bashi ƙuri'u da yawa. So anya mutanen da suka bashi ƙuri'u da yawa ya kamata a ce bai bi ta cikinsu ba, ya bi ta helicopter.
To ai dama ina ganin shugaban ƙasa ba kamfen ya zo ba, ba kuma ya zo ya bi cikin mutane ba ne. Ya zo ya duba aiki ko ya kaddamar da aiki. Ina ganin abin da ya kawo shugaban ƙasa shi, idan in baka manta ba, shugaban ƙasa yana gida a Daura, daga Daura ya taho Kano. Saboda noni ka ce wai a'a shugaban ƙasa dole sai ya taho a ƙasa an tara mutane an shigo turmutsutsu, wannan ba lalle ba ne wannan abin, tunda ba kam da kamfen aka zo sai a ce shugaban ƙasa ya zo kamfen ya hau helicopter.
To shugaba Muhammadu Buhari ya je Kano a baya-bayan nan, me zaka ce game da zuwan shugaba Buhari Kano?
Eh to abin da ya kai shi buɗe aiki ko kuma ayyuka, duk da ma'aikatan gwamnatin Kano ma ta so su dakatar da shi saboda yanayin da ake ciki. Kaga dai a cikin wannan yanayi kenan, kaga na dawo kan wannan gabar. Abin da gwamnatin Kano ta gani na yanayin da ake ciki, mutane suna jin haushin wannan abin, suna jin ba daɗi. Duk da APC ake magana, amma ba magana mu ba jam'iyya muke magana ba. Bola Ahmed Tinubu zai mulki kowa ne a Najeriya. Duk da dai a jam'iyya ɗaya ya fito, da jam'iyya ɗaya zai suna, jam'iyya ɗaya zai takara, amma dai shi zai mulki kowa ne. Shi yasa shi kowa nashi ne. Yanzu ka ji 'yan jam'iyyu da 'yan PDP, 'yan NNPP, 'yan duka wata jam'iyya da kake gani, duk an yadda za a zaɓe shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Da yawan su mutane kowa ya gamsu shi ne nasu, shi za su yi. Ko da kana da wani layin daban za ka ce a kai Bola Ahmed Tinubu za ka yi. To shugaban ƙasa ya zo Kano ko kuma ya shirin zuwa Kano, an so a dakatar da shi, amma dai tunda har gwamnati ta yi taro na masu ruwan tsaki, amma dai ya zo kuma an yi taro bakin gwargwado, alhamdulillah ya koma masaukin shi ma ya fashi kenan Daura. To amma dai mu muna magana akan abin da ya fi damun mutane, abin da ya sa ga na tsaya akan wannan abin Abin da ya fi damun mutane shine akan mu. Talakawa ba sa buƙatar wannan canjin yanzu.
Kana ɗaya daga cikin masoyan shugaba Muhammadu Buhari da suke fitowa suke kare su a kowane lokaci, kuma kai mazaunin jihar Kano ne. Akwai fayafayen bidiyo da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta na cewa kamar mutane sun ɗan jifa haka da sauran su nuna ba sa so ba sa so. Shin ya sahihancin wannan bidiyo?
To wallahi ni ban je ba kuma ban gani ba, idan na gani zan ce maka na gani. Saboda haka ni ban je gurin ba saboda na san halin da ake ciki. Na farko ina ɗaya daga cikin wanda ya kamata a ce ya je wannan gurin tarewa, to amma yanayin mutane maganganun da suke faɗa gaskiya ban samu zuwa ba. Saboda haka idan na ce maka an yi jifa ko ba a yi jifa ba, wallahi na maka ƙarya. Amma dai na san Buhari ya zo ya yi taro, ya je gidan sarki, na ga hoto. Na gani kuma hoton shi lokacin ana ma'aikata ana kaddamar da wannan ayyuka guda biyu da na gani waɗanda ake kaddamarwa. Saboda haka wannan maganar jifa wallahi ko kuma maganar wani hatsaniya wallahi ban san ta ba. Amma dai na san da zuwan
To amma wani zai ce ya masoyinka guda ya zo gari kuma baka je ka tarbe shi ba.
Masoyan Buhari sun yi gungu akan wannan gabobin, suna faɗin ba sa buƙatar wannan canjin kuɗin. Ni magana canjin kuɗin nan magana ce ta kar a ce ni, kar a ce wani, kar a ce wani. Ka gane mutanen da suke da naira 10,000 ita kenan masa ya kai gurin sayan masara ko dawa an ce ba za a saya ba, zai kashe kanshi ne?
A yayin ziyarar shugaba Muhammadu Buhari a Kano an ga yana yawo a helicopter na jirgin sama ɗin nan ƙarami mai sauka ungulu. Shin me hakan ke nufi kenan?
A kai dai me aka ce abinda baka sani ba ne a shugaban kasa ina ganin idan zai sauka akwai waɗanda suke zuwa su zagaye guri kafin ya zo. In aka ce shugaban kasa magana ce babba. Duk lokacin da shugaban kasa zai zo akwai sojojin sama suna zuwa, 'yan sanda suna zuwa, DSS suna zuwa, kuma kowaɗanne suna da jirage. Saboda idan ka ga jirgi a sama ba za ka ce na shugaban kasa ba ne, saboda kila za ka zo gurin taron shugaban kasa baka san ma ta inda zai fito ba, sai ka gan shi tukuna za ka ce ka gan shi. Saboda ni ina ganin wannan ina ganin kana so sai ka nutsa ni a cikin wannan maganar. Ina maka magana ce ni ban je gurin taron nan ba. Da na je zan gaya maka duk abin da ya faru ko menene ya faru. Ani me aka akan gaskiya nake, akan gaskiya nake bin Buhari, yana da gaskiya. Me aka cewa wannan abun har yanzu ba me aka cewa tun yana dan ƙarami aka cewa shine mai gaskiya. Saboda bai hana kuma idan Buhari ya kuskure ba, tunda ba masumi ba ne shi, in ce Buhari ya kuskure. Tunda yanzu yanzu nan ka ce min wannan abin da Buhari aka yi, nace in dai wannan Buhari ne ya sa hannu a ci gaba da wannan abin na maganar canjin kuɗi, to yayi kuskure, kuma kuskuren nan babban kuskure ne.
Dama Haji Dauda, abinda nake ƙoƙarin mu fahimta shine mutane suna ganin da an saba ganin shugaba Muhammadu Buhari idan ya je ya shiga cikin mutane babu magana ko da batun misali da ana ganin yana shiga cikin mutane idan ya kai irin waɗannan ziyarce-ziyarce, to amma kuma a ziyarar Kano sai ake ganin sa kamar a helicopter yana zagayawa.
Kada dai a ce na kare shugaban ƙasan ko na kare Buhari. To idan me ake cewa abin da shugaban ƙasa ya zo gani ya danganci helicopter, saboda ya zo me ake cewa gadar sama aka yi, wanda kuma idan zai zagaya ta, idan za a ɗauki hoton a sama ya gan shi yanda ake so a nuna masa yanda aka yi, akwai buƙata a helicopter. Amma fa wannan ba wai na ce maka na ga lokacin da ya hau helicopter ba ne. A'a, wannan ganin wannan gadar in za a ganta, in me aka cewa wani abu aka ɗauka daga sama, in kai design ɗin zaka hango shi, za ka ga hotunan yanda gadar take in ka ɗauke daga sama, in ka ɗauka daga gefe ga yanda take. To idan za a gani daga saman nan akwai buƙatar shugaban ƙasa a helicopter. Idan kuma ta ƙasa ne shugaban ƙasa zai iya zuwa ƙasa. To ni ban san menene kai me ya kace hikimar ka, sai na tabbatar maka da na je gurin ni ko ban je ba. Na ce maka ban je ba, ban je ba, ka ƙyale da a ban je gurin nan ba. Duk abin da aka yi na wannan abin wallahi ba zan ce maka ga abin da aka yi ko ga abin da aka yi ba. Buhari kuma shugaba ne, kuma shugaban na ƙasa, kuma ƙasan ma irin Najeriya. Saboda haka idan zai zo ba za ka ce masa zai zo ta nan ba ko zai zo ta nan, saboda tsari ne na wannan kuma na security. Su za su ce masa ya zo a sama ko ya zo a ƙasa ko ta tsakiya ko ta gefe. Duk lokacin da duk abin da suka ce ya yi shi ya kamata ya yi. Ni na gaya maka ban je ba kuma ga dalilai na da yasa ban je ba. Shikenan ina ganin mu tsaya a nan in dai.
Amma abinda wasu suke magana shine shi shugaba Muhammadu Buhari kamar ana ga ya hau helicopter abinda bai saba ba, kuma wasu suna ganin cewa Kanawa sun bashi ƙuri'u da yawa. So anya mutanen da suka bashi ƙuri'u da yawa ya kamata a ce bai bi ta cikinsu ba, ya bi ta helicopter.
To ai dama ina ganin shugaban ƙasa ba kamfen ya zo ba, ba kuma ya zo ya bi cikin mutane ba ne. Ya zo ya duba aiki ko ya kaddamar da aiki.
Ina ganin abin da ya kawo shugaban kasa shi, idan in baka manta ba, shugaban kasa yana gida a Daura, daga Daura ya taho Kano. Saboda noni ka ce wai a'a, shugaban kasa dole sai ya taho a ƙasa an tara mutane an shigo turmutsutsu, wannan ba lalle ba ne. Wannan abin tunda ba kam da kamfen aka zo, sai a ce shugaban kasa ya zo kamfen ya hau helicopter. Ina ganin wannan kauce-kaucen naka da kake so ni dole sai ka nutsa ni a cikin hidiman nan, ka gane? Ya kamata da Allah na ƙyale nan huta akan wannan gabar. Na ce maka shugaban kasa kaddamar da aiki ya zo yi, ni ko ban je gurin nan ba, amma duk da haka ina baka iya abin da ni zan iya faɗi wanda na san dan sani kaɗan a game da harkar ma'aikata shugabanci da kuma security. Saboda haka mutumin da ya zo kaddamar da aiki ba kamfen ya zo ba. Idan ya zo kamfen zaka ce ai gurin kamfen din ma a jirgi ya magana ko a cikin wani gidan ya magana, shine zaka yi wannan magana. Amma dai yanzu abin da ya zo ya yi kuma an kaddamar da aikin nan, kai da kaga hotunan nan ka gani, ni wa'inda na gani, na ga hotuna guda biyu an turo mun, inda aka buɗe gada da kuma inda ya je gidan sarki ya ga suka gaisa da sarki.
Dauda Adamu Kahutu Rarara, na san cewa samun ka a cikin wannan lokaci na yaƙin neman zaɓe abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. DW Hausa tana maka godiya sosai da ka samu lokaci ka shigo.
Eh, ni ma ina godiya a madadina ni shugaban yaƙin neman zaɓe na Northwest na Malam Ahmad Bola Tinubu a ɓangaren waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, ma'ana entertainment kenan. Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ni ne shugaban ƙasa na tatin tatin. Na gode, na gode, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan kafa ta sadarwa ta DCL muna ƙara jinjina mata saboda harshen nan na Hausa da take yin ƙoƙari gurin bunƙasa shi da yaɗa shi da kuma duk wasu abubuwa da suke don kare mutuncin shi da kuma mutuncin masu magana da wannan yare. Na gode, na gode makocina, ina fatan alkhairi, sai kuma na bugo maka ranar murna ko ka bugo min.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.